Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Kamar yadda na rubuta a title ɗin bidiyon da nake cewa in dai kana da aure ya kamata ka san ko ki san wannan settings ɗin a cikin WhatsApp. Me wannan settings ɗin yake yi? So da dama kun san mutane da suke da aure, musamman mata, wannan bidiyon zai fi musu amfani. Za ka ga a matsayinki na mace za ki saka status, amma me wasu daban mutanen da misali ba muharramanki ba suna kallon status ɗinki. Ke kuma ba kya so a ce wa'anda kawai dan suna da lambar ki a ce suna kallon status ɗinki. Ko kuma kina so za ki ka'ide iyaka kalar mutanen da kike so su dinka kallon status ɗinki, saboda kin ga wani lokacin za ka iya saka wani ɗinki ko wani abu wanda misali a matsayinki na mata aure mijinki misali ba zai so wani daban ya gani ba. To za ki iya yin yanda kawai za ki ware iyaka mutanen da kike so su dinka ganin status ɗinki. Kamar yadda na faɗa, wannan zai fi wa mata amfani. Misali yanzu idan kana da mata za ka iya saita mata wannan abun a WhatsApp ɗinta, amma me idan ke mace ce kina da aure kike kallon bidiyon nan nawa, sai ki wannan abun. Idan ka zo misali kika saita, za ka iya warewa ki ce iyaka waɗannan mutanen su nake so su dinga kallon status ina a WhatsApp, ba na so sauran jama'a su dinga kallo, iyaka waɗannan mutanen nake so. Misali a cikin WhatsApp ɗin kin ware iyaka 'yan gidanku su dinga kallon status ɗinki, ko kuma kin ware wannan muharraminki ne, wannan ɗan uwanku ne, wannan waye, iyaka su ke so su dinga kallon status ɗinki, amma me wani daga can wanda bai san ki ba, baki san shi ba, dan dai kawai kina da lambar sa ba kya so ya dinga kallon status ɗinki. To zan nuna miki wannan abin a cikin WhatsApp da za ku ware iyaka mutanen da kuke so su dinga kallon status ɗinku, wanda a baya na koyar za ka iya dakatar da wane ya dinga kallon status ɗinka. To amma me wannan idan ka duba misali kana da lambobi 1000 a wayarka, sai kake so ka rufe mutum 500 ko 600, kaga za ka sha wahala wajen neman mutane ɗaya bayan ɗaya, kana kullewa kana kullewa, wannan wahala ce. To wannan kawai zan nuna maka yadda za ki ware iyaka mutanen da kike so kawai su dinga kallon status ɗinki. Misali mijinki ne, wane dai, kamar yadda na faɗa a baya dai. To amma kafin na nuna muku wannan settings ɗin, tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyo ita ce Al-Ihsan Media. Kamar yadda kuke gani, tasha ce da take kawo muku karatuttuka da wa'azuzzuka na malamai na addinin musulunci. Na san duk wanda yake bin wannan tasha zai karu da abubuwa. Sannan kuma bayan nan kowa ya san da kan cewa malamai magada annabawa ne. A duk lokacin da kake bin su za su dinga nuna maka kusanci da kuma hanyoyin tsira da kuma hanyoyi na tafiya da ibadunmu da kuma dai duk wani abu da kuka sani dai da ya danganci addinin musulunci. To wannan tasha ta Al-Ihsan Media tana kawowa. Ina roƙon alfarma da Allah idan kuka shiga wannan tasha Al-Ihsan Media ku danna musu subscribe, sannan kuma ku danna musu ƙararrawar sanarwa. To duk lokacin da suka saki sababbin shirye-shiryen su da wa'azuzzuka da karatuttuka na addinin musulunci za ku dinga karuwa. Zan sa muku link ɗin wannan tashar a description, da Allah ku taimaka ku je ku danna musu subscribe, ku danna musu, idan ku danna musu subscribe din sannan kuma ku danna musu ƙararrawa yadda za ku ƙara musu ƙarfin gwiwa su dinga sako muku shirye-shirye. Kuma kun san kan cewa wasu abubuwan ma wanda ma ba su da amfani muna bin su, balle a ce maka ga wannan tasha ce wadda ta danganci abubuwan addinin musulunci. A koda yaushe kun san dai harkokin tsira ne. Da Allah ku je ku danna musu subscribe, sannan kamar yadda na faɗa zan sa muku link din a description. Mu je dan na nuna muku wannan settings ɗin da nace zan nuna muku. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wannan settings din na status a WhatsApp, wanda na yi magana nake cewa musamman mata da suke da aure wannan abin zai fi burge su, kuma za su iya sa irin wannan settings din saboda gudun wasu matsaloli da kuma kare kai da faɗa wasu matsaloli ko kuma wata barna. To abu na farko da zaka fara yi kamar yadda na faɗa muku, sai ka zo sai ka shiga cikin WhatsApp. Kana shiga cikin WhatsApp ɗinka, yanzu idan ka duba, ku ɗan yi haƙuri, wayata ce take ɗan makalewa. To kun ga anan akwai chat, akwai status, akwai call. To mu settings ɗin mu dama akan status yake, ma'ana misali a matsayinki na matar aure ba kya son wani ya dinka kallon status ɗinki sai iyaka mijinki ko 'ya'yanki ko kuma wasu muharramanki ko kuma na kusa da ke. Abinda zaki sai ki zo kan nan status haka, sai ki danna haka. Kana dannawa akai, ka tabbata ka zo kan status, ya nuna maka status ɗin mutane haka, ka danna akan nan. Kana danna sai ka zo kan nan ɗigo-ɗigon nan guda uku haka, sai ka danna. Kana danna ga status privacy, sai ka danna akai. Kina dannawa, namiji zai iya sa wa matarsa, shi ma Zai iya sawa a matsayinsa misali in ya ga dama kenan, amma abin da kamar da na faɗa ya fi zai fi amfani a ga mata da suke da aure kuma ba sa so su dinga kallon status ɗinsu. Kun ga nan aka ce mai "Who can see my status?" Waye zai ga status ina? Kun ga nan lambobin wayata, my contact aka ce. Nan kuma my contact except, kamar misali kana so duka lambobin wayar ka su dinga kallon status ɗinka amma banda wane da wane. To idan ka ce zaka zaɓa ɗaya bayan ɗaya, wannan wahala zaka sha. Amma me idan kana so, kun gani me aka ce share, only share with, ma'ana kana so kawai iyaka wane da wane ya dinka kallon status ɗinka, sai ki danna a nan gurin haka. Kana dannawa sai ce zaɓa. To yanzu misali sai na zo kawai sai na zaɓi wannan da wannan da wannan da wannan a matsayin su ne za su kalli status ina. To idan ina da lambobi guda 1000 ko 2000 ko 3000, babu wanda zai iya kallon status ina duk inda na saka, sai dai kawai iyaka waɗannan mutanen da na dannawa na zaɓa a nan gurin. Kawai kana zaɓa sai ka zo nan gurin, ga guri haka, sai ka danna good. Kun gani na yi saving. Kun gani, only share contact, only share with, ma'ana status ina kawai iyaka mutum hudun nan da na zaɓa, bari za ku gan su, su kaɗai ne za su dinka zaɓa kallon status ina. Kun gan su wa'annan, daga su babu wani wanda zai iya kallon status ina. Ko da kana da lamba ta, ina da taka, ba za ka gani ba saboda me? Na zaɓi wannan. Na faɗa muku mata zai fi musu amfani. Misali yanzu wannan shine mijinki, wannan wani dan uwanki, wannan wani muharraminki, kaza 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 dai, kowa da kowa haka. Kawai sai ka zo sai ka danna haka. To duk lokacin da kika je kika saka status, baki da wata fargaba. Duk mutanen da za su dinga kallon status ɗinki mutane ne wanda ke kika san da su kuma yan uwanki ne, ko kuma mutane ne ba wai waɗanda ma baki sani ba suke kallon status ɗinki. To wannan shine settings ɗin. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ina roƙon alfarma sannan ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.